العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 27 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1440, kuma muna huɗu ne ko biyar? 4 ga watan Nuwamba ya 2018. Insha Allah ta'ala za mu ci bacin tafsirin suratul Naml ko? Kan aya tana zama tashi. Za a tashi kan aya ta 17, ma'ana mun tsaya kan ta 16 kenan. Da fata abubuwan da za mu faɗi da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Idan mun manta ba, Allah ya fara ba mu labarin Annabi Dawud da Annabi Suleiman ko? Alaihi salatu wassalam. To a inda muka tsaya, sai Allah ya nuna cewa Annabi Suleiman ya gaji Annabi Dawud a annabta da kuma ilimi. Shi Annabi Dawud lokacin da zai mutu, ran da zai mutu, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗinsa, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Dawud mutum ne mai tsananin kishi, yana da kishi. Haka duk mumini yake, duk muminin kirki na da kishi na iyalinsa. Don da kai bai da kishi na iyalin shi, to imani akwai matsala. An fahimci wannan? So idan zai fita ya cikin gari, yakan sa kukkulle ƙofofin gidansa, ba wanda zai shiga sai ya dawo. To ran nan ya tafi ya kulle ƙofofin gidan, sai ɗaya da cikin matansa sai ta zo tsakar gida, sai ta ga wani mutum katon Allah cikin gidansu. Ce, kai kai kai, malam, ka shigo gidan nan, mai gidan bai nan? Wallahi tun yanzu ma ka nemi yadda zaka fita, zaman ka lahiya kenan. Sai banza da ita, bai ci mata komai ba. Ta ga duk sauran mutanen gida, kowa na zuwa na kallon shi, na cewa wai wai, yau ka gama yawon mala. Shikenan har Annabi dawo da ya dawo, ya dawo ya zo shiga gida, ya ga mutum tsakar gidan shi, malam ya kai, man anta, waye kai? Ya ce ana alladhi la yahabul muluk wa la yamtani'u min al-hijab. Ni ne wanda bai tsoron masu mulki, kuma ba abin da ke kange shi ya shiga duk inda yake so.
Sai Annabi Dawud ya ce to idan wallahi anta malakul maut. To in dai haka ne wallahi kai mala'ikan mutuwa ne. Marhaban bi amrillah. Ina maraba da umarnin Allah. Sai je kwanta tsakan gida aka cire ran shi. Hankali kwanta yo. Dama ana cire hankali tashi ne? Sai dai hankali ke tashi. Amma shi mai cire hankali kwance ke cire ranka yi ba abin da ya dame shi. To haka Annabi Dawud alaihi salatu wasalam ya koma ga Allah. To sai Allah subhanahu wataala zai intikali daga labarin Dawud da Sulaiman ya kuma kan Sulaiman shi kadai. Sai Allah ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu. Sai aka tara wa Annabi Sulaiman rundunoninsa min aljinni, cikin aljanu, wal ins da mutane, wa tayr da tsuntsaye, fahum yuza'un suna tsare. Cewa yi wa hushira li Sulaiman ho an tara wa Annabi Sulaiman rundunoninsa na yaƙi. Wa ya tara mai su? Na'am? Oh, kuna ma shakka ne? Allah ne ya tara mai su. Ai duk abin da kai mutum ya tara a duniya to ba shi tara mai akai. In ka ganka da tarin kuɗi, wa tara ma? Tarin yaya, wa tara? Tarin karatu, Allah ne. Shi yasa ƙarshe sai ce wa hasharnahum falam nughadir minhum. Tun ana ta tattara muku, to akwai ran da za mu taro ku baki ɗaya kuma ba wanda za a nema ce babu shi a ran nan. Sadaka Allah ya tara masa rundunoninsa na yaƙi min aljin na aljanu. Dama ya ce rabbi habli menene? Rabbi ighfir li wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah kai mana gafara, ka bani mulkin da ba wanda zai cancance sabo irinsa kuma a bayana. Ina ma ta fahimci wannan. To shine Allah ya bashi mulki akan aljanu. Aljanun nan ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib wa thamathil wa jifanin ya'malu ala Dawuda wa qalilun min ibadiya. Aljannun nan suna aiki gaban Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Duk aikin da yake so sai ya sa su. Shi yasa wata sura ke cewa wa shayatin kullu banna'in wa akharina muqarranina fil asfat. Aljanu ga sanan idan gini za a yi su za su yi, in lu'ulu'u za a ɗebo ƙarƙashin ruwa su za su je su ɗebo, in aje a taho da gado ne kamar da za ka je nan gaba su za su je su taho da gadon. Saboda Allah sai mallaka mai menene aljanu. Bayan Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam ba wani da Allah zai mallaka aljanu. Duk wanda kaje ya ce shi yana mallakan aljanu yana sa su aiki, arne ne. An fahimci wannan? Ko da carbinsa na taba daga nan yana taba ina, arne ne. Domin aljani ba zai yadda ka dinga aikensa ba sai ka kafirta. An fahimci wannan karatu? Sai ya sa ma sharuɗa. Wani ya ce mai kabe sujada ɗaya. An gane karatun? Eh, da ka mai sujada ɗaya ka mai ka kafirta, shi kuma sai ka dinga aikensa. Wani ya ce ka yi sallah ba alwala, wani ya ce ka taka ƙur'ani, sai ya sa ka kafirci, sannan su zai yarda ka ringa sa shi aiki. So duk wanda ga aka ce yana da rohane ke gare shi, shi ake wai yana da rohane. In aka zo Hausa muna ce yana da menene rafane ko? Eh, rohane larabci ke da rafane kuma Hausa ce. Wai yana da aljin da yake sa su aiki, to arne ne, kafiri ne. Eh, kufurin kuma jalli, kafirci na karara ba ƙaramin kafirci ba. Shi yasa suka ce wa annahu kana rijalun min al-insi menene me fa zaduhum. Wa'ansu daga cikin mutane suna neman kariya a hannun aljanu, suna neman taimakekeniya da su, sai suke ƙara musu halaka da girman kai. Saboda kai mutum baka da ikon ka sarrafa aljani, ko ka ce ka mallaki aljanu, ko aljanu sun dinga baka magani kana ba mutane, duk babu sha shari'a. Abin da kake da iko a kansa, aljani ya shiga mutum, in ka iya ka kanta yin alqur'ani ka kore shi fita, iyakar ta kenan. Wannan ko ya tabbata da nassin Qur'ani cewa aljani na shiga jikin mutum. An fashe na karatu? Innal ladhina ya'kuluna riba menene? Min al-mas.
Wanda suke cin riba ba za su tashi ba face kamar wanda aljanu ke shigarsa. Da aljanun bai shiga mutum, Qur'ani ya ba da misali da shi. Sadaka za ka yi karanta yawan Alqur'ani da hadisan manzon Allah da addu'o'i wanda suke da inganci a menene a fidda aljani, iyakarta kenan. Amma maganin cewa za ka sa aljani aiki ko ka mallake shi, duk babu shi a shari'a. Sadaka Allah ce an tara masa nunna min aljin, na aljanu, wal ins, da kuma mutane. Yana da sojoji aljanu, yana da sojojin mutane. Idan zai je yaƙi, su mutanen ke kusa da shi, aljanun na bayan mutanen. Ina ma fahimci wannan. Wa tayr, tayr jam'u ce ta menene? Ta'ir. Ta'ir shine mufradin, tsuntsaye kenan tayr. Yana da kuma runduna ta ainihin tsuntsaye wanda su sun suke ba da menene, abinda bature ke cewa shield, wato ma'ana kariya daga sama. An fahimci wannan karatu? Kamar yanzu idan za a je yaƙi, za ga akwai sojojin ƙasa ai ko akwai kuma na menene, akwai na sama, wanda su na sama suke fara kai hari su dan clearing ɗin wurare sannan ƙasa su iso. Ina fata fahimci wannan. To yana da tsuntsaye su kuma da suna ba da shield ta sama, suna kariya daga sama. Ana tafiya a kare nasa daga ainihin zafin rana, daga waye daga waye da sauransu da sauransu. Sai Allah ya ce menene? Fam yuza'un, kuma a tsare suke rundunonin nasa. Eh, ba haka ne kawai kara zube ba. Shi musulunci komai tsari ke gare shi. Shi yasa rundunar Annabi Sulaiman ma na da tsari. Shi yasa ga musulunci ba a yarda a zaman menene, zama yan marina ba. A'a, dole akwai tsari a musulunci. Akwai tsarin tattalin arziki ko babu shi? Akwai tsarin siyasa ko babu shi? Akwai tsarin zamantakewa da iyali ko babu shi? Akwai tsarin maƙwabta, komai yana da tsari. Kai, tsarin ƙara aure ma akwai shi a musulunci. Eh, ba za ka nan kawai dan ka samu ta 15,000 ce to ni ma bana zan ƙara. Ka koma sakare, baka da hankali. Auren fari ma cewa aka yi wal yastafifi alladhina la yajiduna nikaha menene yughnihim Allah min fadlihi. Wanda ba su da wadata to su kame, ba su iya auren fari to sai haƙuri har Allah ya wadata su. Amma ba za ka nan kawai ka kama tara mata ba Garba dalili, kai baka ajiye ba, ka ba kowa ajiya ba. Sai a ce matan ka huɗu, ɗaya na Bagari, ɗaya na ɗan daji, ɗaya na Jabiri, ɗaya na Dutsen Reme, kuma duk ba gidanka ko ɗaya cikin waɗannan guda hudun. Eh, ba ka da gida ko ɗaya. Bai kai shaƙiyin gari ne, shaƙiyin gari ne. Wannan rayuwa ba ta da tsari. Da Allah ya gaya min, yaran da za a haifan ma a Dutsen Reme, yaushe za ka samu daman kula da su alhali kana ɗan daji? Na'am, yaran da ma ɗan daji, yaushe za ka kula da su alhali kana Jabiri? Eh, wanda aka haifa kuma a ina ne ka ce ɗin? Kaga dole ka haifa wa al'ummar manzon Allah bala'i, ka haifa masa yan iska kawai duk su da mutane a cikin gari. So komai sun ce use on yana cikin tsari ne. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce hatta idza atau ala wadin naml, haka suka kasance a tsare har lokacin da Annabi Suleiman ya fitar da rundunarsa suka je akan wani kwazazzabi ko kuma kace kwari na ainihin tururuwa. Qalan namlatu, sai wata tururuwa ta ce ya ayyuhal namlu, ya ku menene? Malam Sani, tururuwa na da jami'i a Hausa? A'a, kayan za ka faɗi yanzu da ka za ka faɗi. Ga masu abun. Eh, kaga da ko? Eh, wanda suka karanta shi aji. Eh, sai ya jama'a tururuwa ko? Idkhulu masakinakum. Ku shiga gidajenku. La yahdimannakum Sulaiman. Kada Sulaiman wa junudu da rundunarsa su tattake ku, wa hum la yash'urun, alhali ba su sani ba. Ma'ana Annabi Sulaiman aka tara mai rundunar na yaƙi, ya fita zai je ƙasar Sham a wata riwaya, a wata riwaya kuma wajen Ɗa'ifa ne a cikin ƙasar Saudiya. An fahimci na karatu? Hatta idza ata ala wadin namli, suna cikin tafiya har suka kai wani kwari wanda ke ɗauke da ainihin runduna ta tururuwa. Qalan namlatu, sai ɗaya da cikin tururuwa sai ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwa. An ce ta wannan magana ne Tsakaninta da Annabi Sulaimanu akwai farsahi 3, mil 12 kenan. A wata riwaya mil 3. To kuma dai riwaya mil 3 ɗin ka ɗauka. Yanzu kai waye za ka yi hangowa daga mil 3 kai? Na'am? Kai daga nan zuwa filin ƙwallo ma kana hangen mutum? Ko da ce filin Allah ne yanzu yana tsaye filin ƙwallo, za ka gane waye ya taho? To tun saura mil 3 wannan turuwa ta hango Annabi Sulaiman. Sai take cewa ƴan wanta, idkhulu masakinakum, ku shiga gidajen ku, wuraren zaman ku. Maza maza a shiga, da an fito waje ana ta shan iska. Malaman tafsiri suka ce wannan turuwar ko dai da ta yi magana ne Allah ya ba iska umarni ya ɗauki magana ta duk sauran turuwar su ji. An fahimci wannan karatu? Ko kuma ta faɗi na kusa da ita ta ji, ta gaya wa na kusa da ita har kowa ji. Alhayya halin dai ya nuna cewa yuza'un da Allah ya faɗi ɗazun, komai na halitta Allah na tafiya cikin tsari ne. Ashe hatta tururuwa ma akwai jagora su da ke ba su umarni. Ko dai zama wa? Na'am? Kai ko dabbobi ke gare ka akwai uwar me? Inda ta yi duk nasi. Shi sa idan al'umma za ta zo na kara zube ba jagoranci, to gara dabbobi da su. Ba mai iya cewa a yi a yi, ba mai iya cewa a bari a bari, to gara dabbobi da su. Sai dai kowa ya sha hurarsa, wani ya sha ƙwayar shi ma ya fi abin da ga dama. Sai ta ce musu, idkhulu masakinakum, ku shiga wuraren zaman ku. La yahtimannakum Sulaiman. Kaga tana musu nasiha kenan ko? Kada Sulaiman ya taka ku ya kakkarya ku. Alhatamu na nufin da za a karya abu. Idan mutum ya taka tururuwa, ai ba ma karyawa, mutuwa za ta yi. To balle a can kuma ga dawakai, kuma ga shi har ma da aljanu aka taho. An fahimci wannan karatu? Ko an ce gaba da gabanta, aljani ya taka wuta ko? To ina kuma ce aljani akan doki ya taka mutu tururuwa? Har sai abin da hali yayi. Za su ce la yahtimannakum Sulaiman, kada Sulaiman fa ya taka ku ya karya ku wa junudu da shi da rundunarsa. Wahum la yash'urun, alhali ba san da ku ba. Sai ta ba da shaida cewa Annabi Sulaiman ba zalimi ba ne ba. In sun san da ku ba su taka ku ba. Ma'ana tsabagen adalcin Annabi Suleiman, ko tururuwa bai cuta, balle dan adam, balle aljani ko makamancin wannan. An fahimci wannan karatu? Ba Annabi Suleiman kaɗai ba, duk annabawan Allah ba zalimai ba ne ba. Haka nan duk shugabanni na ƙwarai ba zalunta ba, menene halitta, menene, wanda suke ƙarshen su. Wannan cewa kada Annabi Suleimanu ya taka ku da rundunarsa alhali ba sani ba, na nuna cewa tana ba da shaida adalci na Annabi Suleiman da jama'arsa. Wa ke ba da shaida adalci Annabi Suleiman? To za ka ji, na sha gaya ma, duk abin da aka ba wannan annabin Allah na manzon Allah fi wannan. Tururuwa ce take ba da labarin adalci Annabi Suleiman ko da rundunarsa. To sahabban manzon Allah da shi manzon Allah, Allah ne ya ba da shaida adalcin su. Walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tatta'uhum fatasibakum minhum ma'aratun bighairi ilm. Allah ya ce garin Makka da aka zo menene? Aka zo Hudaybiya ɗin nan. Da sai mu ce ku fada garin gabaki ɗaya, amma akwai wa'ansu mazaje masu imani da mataye masu imani wanda ku ba ku san su ba. In kuka fada garin sai ku fada muku da kisa. An fashe na karatu? Ba tare da kun sani ba. Kuma ku ba ku haka nan, ku ba zalimai ba ne ba. Allah ke ba da shaida ga manzon Allah da ainihin sahabbansa. Shi yasa ka'idar shari'a, in akwai musulmi ɗaya a gari, in akwai musulmi guda ɗaya a gari, kuma ba san da yake ba, haramun ne faɗa garin da yaƙi. Domin da a kashe wani musulmin guda ɗaya bisa kuskure, gara a bar arna miliyan su rayu, ya fi sauƙi. Kuna fahimta karatun? Domin kima da darajar jinin mumini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ɗakin Ka'aba ya kallawa ce wannan ɗaki ɗaki ne mai daraja har ga Allah, amma wallahi mumini ya fi ɗakin nan daraja wajen Allah. Mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja wajen Allah. Sai ka cuce shi ko ka sace shi, ka dinga bugo waya a kawo miliyan 3, ko ba ka ke yi ba? To ka ba su ajiya ne? Na'am. Kuma abin ba haushi, Macuci kusa, maceci nesa. Wanda zai ce a zo a sace ka, ana nan tare da shi. Shi zai ce ga inda za a same ka, ga lokacin da za a same ka. Kuma aka sauko ka, yana cikin sahun farko na masu menene, masu jaje. Malam Musa, a shaka Allah ya kaddara na kuma. Kai kai, mutanen ba su da kyau. Allah dai mana maganin su. Haka zai fari matsiyaci. To ai ba a san ka ba ma Allah ya san da kai. Sai kuma ka yaya? Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce mi fata ka karanta fata ba sama dahikan min qawliha. Da turuwa ta wannan maganar, Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam sai ya murmushi yana mai dariya daga zancen da ta yi. Wa qala, ce rabbi auzi'ni, ya Allah ka datar da ni, an ashkura ni'mataka, na iya gode wa ni'imarka, allati an'amta alayya, wadda kai mani, wa ala walidayya, da wadda kai wa iyayena, wa an amal salihan tardahu, ka datar da ni na aikata aiki mai nagarta wadda zaka yarda da shi, wa adkhilni bi rahmatik, ka shigar da ni da rahmaka, fi ibadika salihin, cikin bayinka salihai. Ma'ana zancen da tururuwa ta yi ya burge Annabi Suleiman, domin duk inda kake mutumin kirki, aka ce ma mutumin kirki, aka ji daɗi, ko ba ka nan ba ne ba? Ta ce mutumin kirki ne da shi da nasa ba su zalunci, shi yasa fata ba sama sai murmushi. Annabawan Allah suna murmushi, suna dariya. Don kada ka ce kai baka dariya, ce me ya faru? Ce to tunda Kudus na ƙarshen arna, ina zan yi dariya? Ai sai ran da Kudus ta fi ƙarshen arna sannan za ka yi dariya? Ba ka fahimci addini ba. An tambayi Jabir ibn Sumra, aka ce akunta tujalisu Nabi sallallahu alaihi wasallam, kakan zo da tabi'ai ne sun suka ga sahabi sai su dinga mamakin sahabi, yana burge su. Ce yanzu ashe kuna zama da manzon Allah, ka Jabir dan Samra, abin na burge su, ga wani yana zama tare da manzon Allah. Tabi'ai, yanzu kai kuna zama da manzon Allah? Yace na'am kafiran, yo da ya maka kullum ma suna tare da shi. Kana la yaqumu min musallahu idha sala salata as-subhi hatta tala'at ash-shams. Manzon Allah in ya gama sallah asuba bai tashi a inda ya salla har sai rana ta hito. Fa idza talat qama, in rana ta hito sai tashi. Wa kanu yatahaddathuna, su kuma sahabbansa a wannan lokacin sai zo na kusa da shi suna labaran su ma. Wa yaquduna fi amr jahiliya, har ma su dinga kawo labarin jahiliya. Fa yadhakuna, suna dariya, wa yabtasimu, manzo Allah kuma sai ya murmushi. Me ma'anar mahallin shahid? Sahabbai kai dariya, manzo Allah bai hana su. Dan kada ka takura wa iyalan ka ce to ku za ku ji mu nan gina Ahlus sunna ne, dariya su biyu ake yi shekara. Manzo Allah da kan sa Aisha ma dariya sallallahu alaihi wasallam. So ka dinga sa iyalanka dariya, su ma sa ka dariya. Da Jabir dan Abdullahi ya ce ya aure, manzo Allah ce bazawara ko budurwa? Ce bazawara ya Rasulullah. Ce fa Allah menene bikran tulaibuha menene? Me yasa baka auri budurwa ba ka jata da wasa ta jaka da wasa? Eh? A kai zaka ce a kai ga wani sufi. To ni wala Allah kai mata su ba su kan su wannan shirme ne. Ga Annabi Sulaimanu ya yi murmushi dahikan amma ya dariya. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim. Sa'ad bin Abi Waqqas ne ce da muka je yaƙi aka samu wani arne ya dinga barar da musulmai, yana barar da su malam. Sai manzo Allah ya kira ni ya ce fidaka abi wa ummi irmi. Yace Sa'ad bin Abi Waqqas, babana da mahaifiyata fansa ne a gare ka. Manzo Allah bai taba ga wannan ko wannan zancen ba sai Sa'ad bin Abi Waqqas shi kadai. Yana cikin manaqib ɗinsa. Sahabbai ne ke ce manzon Allah babana da mahaifiyata fansa a gare ka, amma manzon Allah ya kalli Sa'ad bin Abi Waqqas ce babana da mahaifiyata fansa a gare ka, challa kibiya. Yace da na daidai shi arnan nan na sakan mai kibiya yayi sama ta tuma ƙasa. Fadhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta badala wajizahu. Manzon Allah ya fashe da dariya har hakorin sa nan ke suka bayyana. Ashe magana kace kai baka dariya, ja mun ba dariya sai wannan shirme kake yi. Annabi Sulaimanu tabassama dahikan, ya murmushi ya dariya min qawliha, domin zancen da ta yi ɗin nan.
An fahimci wannan? To idan kaga abin da ya faranta ma rai, sai kai alfahari, sai kai girman kai, sai kai menene? Tawabi'u. Sai ya ce Rabb, ya Allah, auzi'ni, ka datar da ni, ka sa da dace, an ashkura ni'mataka, na iya godiya bisa ni'imomin da kai mani, allati an'amta alayya, ni'imar da kai mani. Jama'a, akwai ni'imomin da Allah mana ko babu su? Wa in ta'uddu ni'matallahi innal insana fa in ka kama zama ni'imar da aka maka kai kaɗai ma tukun kai ta lissafawa, baka yi gama lissafin. Banda wanda aka wa mahaifinka, wanda aka wa wanka, wanda aka wa ƙaninka, wanda aka wa matarka, wanda aka wa ƴaƴanka. Ni'ima ce la tu'addu wa la tuhsa. Idanunka kadai a ajiye su inda suke da ni'ima ne. Da an ga dama ka sa ma idanu a ƙeya, za ka yi? Ko ma a sa ma idanunka a kafafunka, kana tafiya kana tuɓe da su. Ko ma a mai da bakinka a ƙeya, in za ka ci tuwo sai ka ɗebo loma ka sa miya sai ka haka in gaida ba za ka jiƙe ba. Ba ni'ima ba ce ba? Ga rana na fitowa kullum baka biyan ko sisi. NEPA da kake biya, ya kana samun wutar kowane lokaci? Za a ƙara miga, me za a ƙara ne? Miga wata ne ko waye? Ai har ma zai ya kai 8,000, ƙarya banza. To ina to uwa wa cinye 8,000 nan? Ina wutar take ba? Ha, ni fa ban son ƙarya, ka gani na a ce ana ta ƙoƙari dai shikenan, amma ci wuya ya ka to ina 8,000 zuwa aka gan shi? Babu shi. To amma ka duba ranar Allah, miga wannan shi eh na kake bi a wata? Da za ka biya megawatt nan rana, kana da kuɗin za ka yi biya ne? Ni'imomin Allah ga sunan, iska kana shaka. Yanzu a ce gwamnatin tarayya ce ke ba da iska, gashi za a yi yajin aiki jibi. Kaga ma'aikatan iska ma za ta shiga yajin aiki. To kaga yajin aiki, wace iska za ka shaka? Sai mutuwa. Saboda ka ni'imomi ne malam la ta'ud. Matsalar mu shine kullum ma kallon ni'imar da Allah ya ma, sai ka ta kallon ta wadda yawa wani. Wannan sai haka godiya ga Allah. Amma da za ka kallon ni'imar da Allah ya ma da kuma wanda ma bai kai ka ba, sai gode wa Allah. Wani ke cewa malam ni tun da Allah ya ni ba taɓa ganin 100,000 nawa ba. Shi na ganin matsala da taɓa ganin 100,000 na shi, to ai wani bai taɓa ganin 10,000 ba. Ko ƙarya ne? Wani bai taɓa ganin 10,000 muna bai taɓa ganin su ba. To kai da ba taɓa ganin 100,000 ba, sai ka gode wa Allah. Tunda ka ga dai ga 10, ka ga 20 ko ka ga 50, 100 ne ba gani ba, sai gode wa Allah. Yace ya Allah, ka datar da ni na godiya kan ni'imar da kai mani da iyaye na. Ko ni'imar da aka wa iyayenka, jama'a, ni'ima ce gare ka ko ba gare ka ba? Duk ni'imar da Allah ya wa mahaifinka da mahaifinka ni'ima ce gare ka. Dan su iyaye tausayi ka gare su, duk ni'imar da aka yi musu sai sun san ma. Ba mamaki ana iya samun kai dan banza ne, amma ni'ima ba san wa iyayenka ba. Ko babu shi? Yau mutum ne ke da kuɗi, iyayen shi na cikin wahala. Ko babu su? Wani matan ba ta yake roƙa ta malam, wai zaka in na iya ba baba na zaka? Kaji shi matsiyaci, shi ba zaka zai ba uban shi, zaka zai ba uban shi. So na yi da zaka shekara, kaga da ya bashi sai kuma yaushe nan kaji da iska. Shi yasa Allah ya yi tsari sai ya ce baka iya ba iyayenka zakka. Eh, maka ta tsaya zauna ka bari su mutu, kada ba su abin da za su ci. Zakka ka ɗauka, to yana ma zakka tukun zaka ba mahaifinka ta wuce 10,000 ne? Kun shiru. Mahaifiyarka cikinka ta ɗauka na wata ɗaya kacal, ba wata 9 ba, nawa za a biya ta? Ina tamba ku ne yayi. Nawa za ka iya biya ya daidai da wannan cikin wata ɗaya da ta ɗauka ɗin nan? Na'am? Ko miliyan 1 bai isa ba? Oho, balle wata 9. Ran da tsuguna za ta haife ka, wuyan da ta ci, da Allah ya sa kana nan, da sai tambaye ka nawa za ka biya wannan kuɗin wannan wuyan wajen haihuwarka. Na'am? Bayan da ta haife ka, nonon da ta sha na shekara 2 a da, a yanzu ba ku bari ana sha da yara shekara 2 don fitina. Eh, ba ku ba mata ba, duk fitinan ne.
Amma a da sai ta shayar da kai shekara 2. Nawa za a biya wannan? Ran da kake hana ta bacci, ba ciwon kai ba na baya. Ka san yaro in yi ga damar shigantaka sai ce ba mai bacci gidan nan yau. Kuma ba ciwon kai ba na baya, ba abin da dame shi, a baccin da ba za a yi ba. Idan Allah ya sa uban adali ne, ya sa addini, sai a dinga division of labor da shi da mahaifiyar. Ma'ana idan yaro ya fara kuka tun 12, shi uban sai ta baccinsa, aka ƙarfe 2 sai ya tashi sai ya amsa, uwar sai ta yi bacci ta ma daga 3 zuwa 4 haka nan. Sai haka ya kamata a yi inda akwai adalci, in akwai tsoron Allah. Amma in ƙwallon ƙwallon shaƙi ne, to ai korarta ma zai da ɗan gaba ɗaya, ce ku fita ku koma falo ku bani wuri. Wannan zalunci ne. Saboda haka ni'imar da aka wa iyaye ni'ima ce a gare ka. Shi sa ce wa ala walidayya, sai ce wa an amala salihan, ya Allah ka bani ikon aikata aiki na ƙwarai, tardahu, wanda zaka yarda da shi. Aiki ko da na ƙwarai ne, idan Allah bai yarda da shi ba, zama aikin banza. Allah bai yarda da aiki na ƙwarai ya zama to yarda da Allah subhanahu wataala, sai aikin ya dace da umarnin Allah, kuma sai an yi shi ne dan Allah, dan neman yardan Allah. An fahimci wannan karatu? Ba kilasi kenan ba. Ya dace da umarnin Allah, kuma an yi shi da neman yardan Allah, kuma ba haɗa shi da abin da zai bata shi ba. Me ke bata aiki? Bid'a, riya da sauransu da sauransu. To sai ce wa adkhilni bi rahmatik, ya Allah ka shigar da ni da rahmarka, fi ibadika salihina, a cikin bayinka salihai. Saka ya.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Allah subhanahu wataala yana babu labari. Dama an ce an tara wa Annabi Sulaiman rundunar sana aljanu da mutane da tsuntsaye ko? To yanzu a je kuma wajen tsuntsaye su, an gama jin na tururuwa ko? Allah ce wata faqada tayra, sai Annabi Sulaiman ya bi yana binciken tsuntsayen da yake tare da su. Faqala, sai ce mali la ara huda huda, wai me ya same ni ne ban ga huda huda ba? Am kana min al-ghaibin, ko yana cikin waɗanda suke tafiya ne ba tare da an sai izini ba. Tafaqqad at-tayr, at-tafaqqud shine a bi sawun waɗanda suke ƙarƙashin ka don a san halin da suke ciki. Ina fata fahimci wannan. Wannan in an baka shugabanci dole ne, farillin farilla ne. Shi yasa sai na Umar ke cewa da za a samu wata akuya a Furat, ƙasar Iraki, kyarkeci ta kama wannan akuya ta cinye, la yus'alu an hal Umar yawmal qiyama, Allah zai tambaye ni gobe alqiyama. Akuya kyarkeci ta cinye ta, sai Allah ya tambaye shi, domin akuya na ƙarƙashin mulkin sa ne. To kai yanzu ba cinye ka ba, in ma kulun kulun kubura za a yi da kai, ko labari ba shugabanninka na ji ne? Na balle a ɗauki mataki. Shi yasa manzon Allah ke cewa satari suna al-imara wa satakunu nadamatan wa hasratan yawm al-qiyama. Manzon Allah ce zamani na nan zuwa kowa zai sace shi ma shugaba ne. Dan takarar kansala sai ka samu mutum 72 kansala ɗaya. Takarar gwamna ka samu mutum 17 kujera ɗaya. Sanata ka samu mutum 25 kujera ɗaya. Shugaban kasa yanzu ana da yan takara zama mutum nawa? Wajen ko 30 da wani abu? To kaji ma na rage wai 70 da wani abu kujera ɗaya. To manzo Allah ce za ku zo kuna shegen kwaɗayin shugabanci. Manzo Allah ce wallahi za ya zamanto hasara da nadama gare ku gobe kiyama. Duk wanda ya shugabanci sai hasara gobe kiyama, sai ya nadama, sai dai idan ya yi adalci.
Shi sa manzo Allah wani hadisi ya ce duk wanda ya shugabanci a daure zai zo alƙiyama. A daure. Sai dai adalci shi kwance shi. Shi sa ga sahabbai sa ce mutum ya zo yayi ya ta kuka ce wallahi ban yi. A ce wallahi sai kai. Dan ya san matsaloliya ce. Amma mu da yake mun ɗauki abun ganima, kowa ma sai ya ce to a jama'a assalamu alaikum, ni ban ce zan fito ba. Mutane ne daga birni da daji, kaji har da daji. Suka yi ta kira suna ta bambaki. Na sun zo shekara 2 da suka wuce, na ce ina nan ina shawara. To sai aka turo manyan manyan malamai da manyan manyan dattijai. To kaga ba ka kinta mutane. Dan iska ƙarya yake wa. Ba wanda ya je. Ba wanda ya je. Wulakanci ne kawai da rainin wayo. Dan shi ma ya samu ya hau ya kwashe kuɗin ku. Ya murtuke fuska ce ba kuɗi a ƙasa. Kuma abin da ke faruwa kenan ba. Ce ƙasa ne ba kuɗi, kuma ka ta ku cika fitina, kuɗin nan ne babu su. To a baje a faifai mana a baje abin da kwaki an sa. Eh? Kun yi shiru. Su ake ce ba kuɗi a ƙasa? Ba gwamnati ba ne ba? To a baje security me ya sunan shi? Nawa ne ake ba da dubu wata? Me ake da su? Ko ka sa gwamnan da ya taɓa yin SA kaɗai, SA a ƙasar nan wata mutum 300. SA. Wai masu ba da shawara na musamman. Shawarar mai mutum 300 za su ba da. Kuma kowa ba wanda albashin shi gaza 150,000 zuwa 200 sauransu. A'a, kowa so yake ya wawuri kuɗin mutane, sai an zo lokacin zaɓe sai ce shi bai da kuɗin da zai sai fom da rainin wayo, wai sai dai zai sai da gidan shi. Ka za wani shakin da ya faɗi haka? Allah san ga annabi da gan shi na faɗi, wai bai da kuɗin da zai sai fom miliyan 20 da nawa ne na gwamnoni? 22. Wai mutum ya gwamna shekara 4 amma bai da miliyan 22, wai sai dai zai sai da gidan shi. Ce to tun da ba dole ba ne, ba sai kada me ba sai fasa ba. A za ka tara wasu 'yan iskan duniya, wasu shagiye. Eh, sai suka za su ce a yalla ba ya murga mun sai ma. Kaji mutane na mutu asibiti ba kuɗin magani, ba su je sun biya musu kuɗin magani ba. Ko marayu na nan iyayensu sun mutu, ko kuɗin makaranta babu, ba su je sun biya musu ba. Amma da ke iskan gari ne an haɗa baki da su, sai ce an sai ma. Da ke shi talakan Najeriya ya mai da shi dai wani bican ne kawai. To a ƙa'idar shugabanci tafaqqada tayr, ba mutane kaɗai ba, har dabbobin da ke ƙarshen ƙasa Allah tambaye ka dangane da su. Annabi Sulaiman da yana bincika menene tsuntsaye, faqala sai ce maliya, yadda malai karanta kenan ko ma kake ma Qur'anin ko ko? Eh, haka wasu malamai kira suke karantawa a suratul Namli da kuma suratul Yasin. Wa maliya la a'budu alladhi fatarani ko? Ya amma mafi yawan su suna karanta da mali la aral huda huda. An gani? Eh, ya ce me ya same ni ne ban ga huda huda ba? Am kana min al-ghaibin, ko yana cikin wanda suke tafiya ne ba tare da ansar izini ba. Me yasa Annabi Sulaiman ya binciki huda huda? Malaman tafsiri sun zuka da dama. Wasu ce shi huda huda shi ke gano inda ruwa ke a cikin ƙarƙashin ƙasa. Idan aka yi zango, aka yi masauki a wani wuri ba ruwa, to sai ya gano inda ke da ruwa can ƙarƙashin ƙasa, sai ya gawa Annabi Sulaimanu, sai a ce aljanu da ce ku ɗebo mai ruwa. Kan minti ɗaya, me wannan da ake yanzu nan, me sunan shi? Eh? Na sola ɗin nan. Kwana nawa ake ana yin shi, shi kawai samu ruwa. To su aljanu su kan minti 2 sun je ruwan ya fito. An fito da shi. To da aka yi zango ba ruwa, a ce na huda huda, aka ce a nan. A to ya ta yi ba a sai izini kenan. Wasu suka ce wannan shine dalilin neman huda huda din. Wasu suka ce abin da ya faru shine tsuntsayen da ke ba da kariya a sama. An fahimci wannan? Ana cikin tafiya sai Annabi Sulaiman sai ya ji rana, zafin rana na taɓa shi, sai daga ido sai ga akwai wurin da aka bari a buɗe sha. Waye ke ana? Aka ce ai malam huda huda ne. Malam huda huda eh, to ina ke? Oho, min al-ghaibi da. An fahimci na karatu? To shikenan sai ke cewa lawadhibannahu azaban shadidan, tabbas zan masa azaba matsananciya, aw la'azbahannahu, ko ma in yanka shi, Aw la ya'tiyani bi sultanin mubin, ko mai zo mani da hujja bayananna. Abubuwa uku ne. Law azibanna azaban shadidan, zan mai tsananin azaba. Malaman mu suka ce wannan shi ke nuna mana cewa wato haddi ko hukunci ba kula da girman jikinka ko kankanta jikinka, a girman laifi ake kula da shi. Domin huda huda ai ba babban tsuntsu ba ne ba. Cikin tsuntsaye huda huda ba babban ba ne ba, bai da girman jiki, amma ce za mai azaba matsananciya domin babban laifi yayi. So Allah ya kare mu da kariyarsa. Idan mutum wanda ya kai girma na so uku girman jiki, in ya sha giya bulala nawa za mai? Na'am, 80. In wanda duk bai wuce haka ba ya sha giya, shi ma bulala nawa ne? Ba kula da girman jikinka, a'a, girman laifi ake kula da shi. Shi sa ce la'u'adhibannahu azaban shadidan, zan mai azaba matsananciya. Mai azaba matsananciya, aka ce ba azaba matsananciya ga tsuntsu kaman ka tuge mai fakafakan shi. Da ka tuge mai fakafakai to ka gama da shi, azaba ta kai ƙarshe. An fahimci wannan karatu? Aw la azbahannahu, ko ma in yanke shi. Aw la ya'tiyani bi sultanin mubin, ko mai zo man da hujja bayyananna, me yasa ya tayi bi a shi izini ba. Fama katha gaira ba'idin, sai ya zauna bai daɗe ba, ba daɗe ba. Faqala, sai ce ahattu bi ma lam tuhit bihi, na tsinkayo abin da kai baka tsinkayo ba. Waji'tuka min sab'in bi naba'in yaqin, na zo ma da labari tabbatacce daga ainihin daular saba'i. Fama kasa gaira ba'idin, waye ya zo na bai daɗe ba? Annabi Sulaiman ko? Yawa, kaga nan kuka faɗi yayi. Ba shi ba ne ba, tsuntsun ne. Eh, ana shaga muku shi Qur'ani ma mai haka da sai ka ji malaman musu ce to gaban da ke ni nan. Fama kasa gaira ba'idin, shi tsuntsun ne ya zo na bai daɗe inda ya je ba. An fashe wannan? Faƙala shine sai ya ce da ya dawo ya ce ahattu bi ma lam tuhit bihi, na tsinkayi abin da kai baka tsinkaya ba, ma'ana na san abin da baka sani ba. Tsuntsu ya ce ya sa abin da annabi Allah bai sani ba. Jama'a, wannan shi ke nuna ma cewa ba mamaki kai ne shugaban malamai gaba ɗaya na kasan ma, ƙarƙashin ka za samu malamin da ya fi ka ilimi, ko ba zai yiwu ba? Kai ba ma malami ba, ƙarƙashin ka na samun cikin ɗaliban ka ma wanda ya fi ka ilimi. Zalika fadlullahi. Ga annabin Allah tsuntsu na cewa na sa wani baka sani ba. Waji'tuka min saba'in, na tawo maka daga ainihin mamlaka, wato ma'ana dynasty in ji bature, ma'ana wata masarauta ta Saba a ƙasar Yemen. Na tawo maka da naba'in yaqin, labari tabbatacce. Me labarin?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
A tsuntsun nan ya ce inni wajadtu mar'atan. Kaga da ya dawo ba ce mai ina ka je ba, bai ma bari an tambaye shi ba, ya kama bayani. Yawa dan magani abu kama fara. Eh, gilin haka za tambaya, gilin zai ci kwakwa. Kana daga zuwa kawai ai wannan fawon ta aqib ce ai. Faqala ina zuwa kawai sai fara zuba. Ce na je na gano abu ba gano ba, na zo da labari daga hannun mamlaka ta Saba. Inni wajadtu mar'atan tamlikuhum, na samu mace ce take mulkin su. Wa utiyat min kulli shay'in, kuma an bata dukkan komai da mai mulki ke buƙata. Walaha arshun azim, Kuma tana da gadon sarauta mai girman gaske, kujerar sarauta. Kage ce babban labari na farko dai, wajadtu imra'atan menene? Na samu mace tana mulkin su. Wace ce mace? Ita ce Bilqis ko? To 'yan iskan zamani, an gane da wannan aya suke kawo dalili cewa to ai ba ma yanda musulunci ce kada mace ta yi mulki. Ai ga yanan ma lokacin Annabi Sulaimanu da Bilkisu. To sai ka ce musu to yanzu lokacin Annabi Sulaimanu ne? Lokacin waye yanzu? Annabi Muhammadu ne ko? Eh? To lokacin Annabi Sulaimanu, shi Annabi Sulaimanu shi ma sa da mulkin ne? Ai za mu ji ƙarshen ta, za ta sauka mulkin ko za ta sauka ma? Za ta sauka ma. Amma sai fito gidan rediyo, ai shikenan wata mata ke irin nan, eh dai ta gane wa'ansu 'yan iska ne da sunan malanta suke hana mata ci gaba. Wai malamai ne wai 'yan iska kuma. Eh, kuma musulma fa, yar musulmi. Eh, suke hana mata ci gaba, an kakkame komai. Eh, tunda ita kuma tura sun ce ta hito ta yi kafaɗa da kafaɗa da maza. In man da iskancin ƙarshen duniya a ce mace ta yi kafaɗa da namiji, to ci ba ko ci gaba? Kai da ganin namiji da Allah kalli namiji ka gani, kai da ganin sa ka san wahalalle ne. Ya dace ya faskare, ya dace a ɗora mai buhu a ce ka ji daɗi, ya ce eh. Amma da Allah kalli mace da Allah halittar ta ya dace amma wahalar da ita. A amma an ziga su an ce su fito, waye gender equality, women empowerment, waye waye waye, karatun Yahudawa kawai. Sadaka dole su ma sai an yi da su. Eh, kuma suka tashi sata sun maza ma sata. Wa ya kashe bankin Oceanic? Ba mace wacewa na wancan waye Alison kuma Alison wannan matar dai wa Diza ne ko Diza ne, ba mace wace ba. Har yau ba gaba gano kuɗin ta kwasa ba har yau. Eh, to shine sai a zuga mata a zuga ka su ma su fito a yi kafaɗa da kafaɗa, a yi faɗa da malamai, a malamai rashin kunya. To yo ko namiji ya malamai rashin kunya abai mulki kasan nan. Kuma mutum ya isa ya yi magani. Eh, namiji ma ya fito malamai rashin kunya ka gani in muka kabo ka wa. To balle mace. Allah ya sauwaƙe. Amma musulunci mace ba ta shugabanci, kuma ba za a daina faɗin wannan ba. Ko turawa su yi kuka, ai turawa ba ce da mu suke wa. Me ya haɗa mu da su da zaman duniya? Kuma dole ne ci kasuwa da muke yayi, dole suna ganin mu su ƙyale mu, ba da za su yi da mu. Kuma dole mu ce ga abin da Allah ce, wani manzon Allah ya ce. Ka daɗe baka ce ba mu waye ba. In an je lahira a gane in muka waye, in kai ne baka waye ba a gane wanda bai waye ba cikin mu ba. Yace na samu mace tana mulkin su, wa utiyat min kulli shay'in, an bata komai wanda mai mulki ke buƙata. Akwai kuɗi, akwai hikima na shugabanci ma gare ta. An fice na karatu, akwai mashawarta, akwai jajircewa. Walaha arshun azim, kuma tana da ainihin gadon sarauta mai girman gaske wanda shi kadai ya isa abin kallo da an shi da zinari ne. Wajattuha, kuma ga babban labari kuma wanda ya mafi wancan, na same ta wa qaumaha da mutanenta yasjuduna lishamsi min dunillah, suna wa rana sujada ba Allah ba. Wannan shi babban abin mamaki, dan adam ya koma yana wa rana sujada kuma bayan Allah. Abin mamaki ne. Dan menene? Allah yana cikin ayoyi, wa min ayati menene? Layl wan nahar wash shams la tasjudu wala wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum. Da rana da wata da dare da yini duk ayoyinsa ne, shi halicce su. Yadda kake bawan Allah su ma bayi ne na Allah. Yaushe za ka kama botan bawa irin ka? Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan kuma sai ƙawata musu ayyukan da suke yi ɗin nan, kafircin da suke akai, sai nuna musu cewa shine daidai. An fashe wannan karatu? Fasaddahum anis sabil, ya kange su daga tafarkin Allah subhanahu wataala. Fam la yahtadun, ba za su shiryu ba. Me yasa faɗi haka? Duk mutumin da ke sabo kuma yana ganin daidai yake, akwai ran da zai tuba? Amma wanda ke yi yana ganin cewa eh tsalaban kyautawa, to da yadda Allah ta'ala sai ya bari. To amma shi me yasa bid'a ke da wahalar bari? Abin da take da wahalar bari shine shi mai bid'a gani yake ibada yake yi.
Sarka in ka ce ya bari, gani kana cewa ya daina bautan Allah. Kaga in ba Allah ya kaddara ba, in ba Allah ya shirye shi ba, ba da zaka yi da shi. Bal gani yake ma kai ne ma baka san manzon Allah kai. Shi ɗin nan tunda Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu, za a shiga watan haihuwar manzon Allah ko? To shi ne ma mai san manzon Allah. Kai kuma da ba za ka yi rawa ba, ba za ka yi gwatso ba, kai baka san manzon Allah. Ya ma shi zai casa rawa, ya gwatso, a haɗu maza da mata, a cakuɗa, a wuni tare, a kwana tare, kuma duk da sunan san manzon Allah. La kare mu da kariyarsa. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul ahba fi samawati wal ard. Shedan ya ƙawata musu cewa kada su yi sujada ga Allah wanda shi ke fidda abin da ke ɓoye a sama da ƙasa. Jama'a, me ke ɓoye a sama? No? Ban ji ba? Abubuwa da ya faɗi wurare ba ji. Oh, ok, yana fitowa da su. Yana fitowa da mala'iku. Abin da ke ɓoye a sama, ruwan sama. Ruwan sama ke ɓoye a sama. Allah ke fitar da abin da ke ɓoye a sama, ruwan sama kenan. A sama yake ɓoye kan sai ku shi yana zubowa, har ma ku tara. Ko ba kan ba ne ba? Ko ba tara ruwa? A ka baki tara ka ci wuya. Wata wata kwana 10 ba kwana, ko ba kwana 10 ne? A tsakanin ku da Allah. Dan na ji wani shaƙi a nagarta da safe yana cewa ruwa a huntuwa ba dare ba rana, ruwan famfo. Yau da safen nan ƙarfe 10 da safe yana cewa ruwa a huntuwa ba dare ba rana, da ka buɗe famfo sha. Yau da safe aka yi. Ni ban goyi na sai da zakara. Duk abin da na iska ke faɗi na ji. To ni kuma na san ko gidana aka yi kwana 10 ba ruwa na famfo dai sai a kwana 10. Amma kaji yau da sai ya ce ba da wani ya buga ya ce malam a ji tsoron Allah. Huntuwa din sai ce a'a, ai dan adawa ne. Yau aka yi. In kai baka ji wani na ji. Mutane kawai yan iska sun samu dama kawai suna ta mutane iskanci ga wala. Kai ta mana sharri, wai ana ba mu ruwa kullum, wai sha'a. Allah ya sauwaƙe. Allah shi ke fitar da abin da ke ɓoye a sama, ruwa kenan, wal ard, da abin da ke ɓoye cikin ƙasa, shine tsirrai da shukar da ake yi, da ma'adinai, fetur ne, gas ne, kwaranda ne, duk Allah ke fitowa da su. Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, kuma ya sa abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Allahu la ilaha illa hu. Wai wa ke wannan wa'azin ne? Tsuntsu fa ke wannan wa'azin. Dan mutum ka shiga uku wallahi maka bi Allah wa. Idan tsuntsu zai da yana jawo ayoyi haka, kai ka za kana ta wani shawarce shawarce, wallahi ka lalace. Yace Allahu la ilaha illahu. Allah ɗin nan fa da ya kamata su bautawa shine wanda ba bauta da gaskiya face shi, Rabbul Arshil Azim, shine kuma mahaliccin al'arshi mai girma. Idan tana da gado mai girma ko ba an ce wala ha wata min kulli wala harshen azim ba, to shi Allah Rabbul Arshil Azim ne. Yauwa, al'arshin Allah kuma manna Allah ce da za a haɗa samman bakwai da ƙasan bakwai da kursi a jefa al'arshi kamar ƙwayar gero ne a fagen duniya wajen girma. Za mu zaka insha Allah ta'ala idan Allah kai mu da Allah. Huda huda ya gama bayanin shi ko? Yanzu da Allah cikin abubuwa uku da aka ce za a yi, wanne aka samu yanzu? Lawaziban wa azaban shadidan za a yi, aw la'azbahannahu wala ya ce ni ya zo da sultanin kuma zo da shi ba. In ka iya bakin ka sai ka zo na lafiya, in kuma ka iya mata sai ka ci wuya. Allah ya sa mu dace. Za a kira sallah sai mu ansa tambayoyi. Wannan ya ce ina neman addu'a gare ka da sauran 'yan majalisi, Allah ya shirya ni da ni da iyayena, ya ba mu sana'a mafi alkhairi. Muna fata Allah ya shirya da mu baki da shiri na addini. Allah ya sa albarka cikin rayuwar mu duniya da lahira. Malam, menene hukuncin matar da sun yanke magana za ta auri wani, sai ana saura kwana 2 a je jin magana ta ce ta fasa, gidan tsohon mijinta za ta koma? A to shi ne me?
Me matsala? Dole ta aure ka ne? A bai ci haka ba. Wai wani yake sha ta ci mai kuɗi, in ma ta ci kuɗin tambaya shi ta yi ko shi ya ba da? Ha! Ba nan wani ya shi ba shi ne nake badawa ba na 60,000 ya je sai wa budurwa waya ba? Ko ba nan gani aka yi ba? To me matsala ciki? In an caka nemo maka ci sai ka je kasuwa wanda ka ba shi kenan ba? Ha? Wa sa shi? Shi sakan shi. So mace tana da dama ko gobe za ta daura ce ta fasa, kamar yadda kuma kana da wannan damar. In ka ga za ka kwanci ki shi na karatu to da mugarwa gwamnatin tashi. Eh, yaudara ne ba a yarda da shi ba, ba a yarda da yaudara ba. Amma in dai kaga dalili da ya bayyana zahiran, to ko ana gobe dan aure ne ka ce to ka fasa, ba wata matsala, ba wata matsala shari'ance. Allah ya samu dace. Malam da Allah fassara min waɗannan hadisan tare da ƙarin bayani. An Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna abghadha ar-rijal ila Allah amini alladul khasim yadda ruwaito rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda Allah ya fi jan haushi a cikin mutane shine mai tsaurin kai da tsananin husuma. Ya mutum da zama tana girman kai ga tsananin jayayya, ta Allah bai san shi. Ka san wani ko zama kai a majalisa to shi kadai ne sai abin da ya faɗi shine duk abin da ya faɗi sai ce banna kai banna ne baka san da cikin kasan nan ba. Eh, mu muka san gari, mu ne kusoshin birni. Allah ya sauwaƙe. Sai hadisi Nabi Anas bin Malik qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanun nas. Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyau. Wannan muttafaqun alaihi. Manzon Allah ya fi kowa kyau, kyau da ka sani ɗin nan ya fi kowa. Wa kana ajwadan nas, kuma fi kowa kyauta, ba khilafa. Har aka ce manzon Allah ya fi iska kyauta. Ka san iska dan tsabagen kyauta, ko kafir ya kulle ɗakin shi iska sai ta shiga ya samu ya lumfasa. To ya fi ta kyauta. Wa kana ashja'an nas, ya fi mutane gwarzantaka, rashin tsoro. A kamanta wata ran da dare a Madina aka je wata ƙara malam a cikin garin Madina, sahabbai kaya kaya za a je a gani ko me da ko da suka hito shi har ya je zai dawo. Kaf. Yanzu a ji daram aka zana kan kuje sai gwamnati ya je sai dawo. Eh, wajen ko ƙwaya ne aka je wani garam kan ku tawo ma kuma ya je ya juyo har ya ta wajen filin sunji sai ku haɗu da shi ku duk koma ba matsala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi assalamu alaikum wa rahmatullah. Ma hukumul alaqa bayna ash-shabab wal fatayat qabla zawaj wa ma hukumul mukalamat fil jawwal bayna ash-shabab wal fatayat afiduna ma'jurin wa rahimakumullahu ta'ala. Wannan balarabe ne. Wai mai hukuncin alaka tsakanin matasa maza da 'yan mata kafin a yi aure, ma'ana friendship kenan ko? To idan kawai ana soyewa ne kawai, to wannan haramun ake yi. Eh, amma idan aurenta za ka yi, a to dama ka nan kawai za ka yana ce to a dora ma aure da ita gobe, dole za a samu a nan tattauna ko a fahimci juna. To yan wannan ne ba matsala. Eh, amma kanan ne kawai kwarewa ne kawai wajen soyewa. Kasa ta ci ustazai akwai masu soyewa. Allah za ka samu wani yana da 'yan mata guda uku, ustazu ne kuma. Sai ka tambaye to wace za ka rashi a mu dai muna da ta shanawa. Ustazu kana shanawa? Ustaz, haba ustazu. To ina bambanci ka da gayu? Da kai da gayu sun da yake na yi. Allah ya sauwaƙe. Sane ce mai hukuncin magana a waya tsakanin matasa maza da mata. A to in yakka ce ko kuma ka ce ya sai magana a waya ko ma'auranta za ka yi, wannan ma matsala. Amma kanan kawai da kaga yana kace adala ba da lamaki kai mata me fatawa za ka yi mata. Allah saboda shi. Malam mutum ne aure amma bayan wata 5 sai mata ta haihu. Tun ba shi ne ya fa zan yi auren, yaron zai gaji uban bayan rasuwarsa. A me mafi ƙarancin ciki? To ka gani kaga wannan cikin yanzu kaga ai sai a tambaye su ya aka same shi. Ya an samu ciki kenan kafin a aure. Kaga duk magana aure ma duk bata taso ba, ko duk magana gado duk bata taso ba ai. Amma can nan ko da ko shi ya mata cikin kafin a daura auren, kaga yaro ai ba zai gado ba.
Ko da ya ce shi ya cikin kafin a auren, kaga yaron bai da gado domin ɗan gaban fatiha ne. Eh, Allah ya sauwaƙe. Tambaya ta biyu, ya matsayin result ɗin jarabawa kamar ta WAEC, JAMB da sauransu, wanda ba mutum ba ne ya rubuta amma ya samu aiki da result ɗin, kuma ana samun NYSC wanda ba su zama a wajen aikin su amma ana biyan su a ƙarshen wata, ya matsayin waɗannan kuɗaɗen? A yau ido ba mudu ba. Yanzu tsakanin ku da Allah, me matsayin waɗannan abubuwa ɗin? Ku faɗi mafi sabilillahi. Alhalalu bayyin wal haramu bayyin. Halal bayyane take, haram bayyane take. Haram ne ya riga ya zame mana riga da jakwara, menene, shakwara da jamfa har da babbar riga. An ce ka je service me kuma ka samu relocating ɗinka ma misali, a an ma relocating ɗin ka ki za a wajen aikin. Abin da ke faruwa kenan ba, mutum sai mai relocating a dawo da shi environment da ya saba da ita, amma ƙoƙari ke eh wallahi yana da haka suke mana ƙarya, wallahi yana da tsohuwa ba ta iya tashi, ba ta iya kwanciya, shi kadai ne kuma nan ta da ya haifa, saboda haka yana son Allah taimaka kwana 2 a wata. Kwana 2 a wata kai me service kwana 2 a wata? To Alawi ne kuma baka da kwana 2 ko? Kuma wani da muka take shi yarsa yadda zai yi, sai gashi ashe wai sana'a gwanjo yake yi. Ka gane gwanjo shi kaso gwanjo ke so ya dinga zuwa yana ci, amma sai ce mana wata tsohuwa ce ba ta iya tashi, ba ta iya kwanciya. Kaga ba mu kan adalci. Kullum sai mu kalli shugabanni mu ce suna cin haram, mu kuma ga yanan dumu dumu a ciki. Wani abubuwan a ba su shine zaman mu lafiya. Loma ɗaya ta haram takan hana a shi sallar mutum ta kwana 40. Loma ɗaya ta haram takan hana a shi sallar mutum ta kwana 40. To ya za mu yi muka je gaban Allah? Ka zo a duniya kana cewa ga arna nan, waye ga makiya addini, kan je lahira kuma sai sun shiga wuta, kuma ka shiga wuta. Ba ji kunya ba? An ji kunya. Da sabi na baka sai ce ya Rasulullah, amma addu'a da na addu'a Allah ya karɓa. Wannan Allah ce ba addu'a bace ba, atib mat'amaka takun mustajabar da'awa. Ka ci halal, da ka addu'a Allah zai karɓa. Ka ci halal. Yancin mu haram, ojoro, waye waye da sauransu da sauransu. Gama ya ce ai arna ma ka suke yi. Okay, yanzu kai ka lalace da arna kake koyi. Na'am. Duk duniya ba inda Allah ya yarda a koyi da arne sai a wuri guda ɗaya. Wallazina kafaru ba'dhum illa taf'aluhu iyakata kenan. Allah ce kafirai masoya juna ne, suna son juna. In kuma ba ku yi haka ba za su samu fitina ban kasa. To inda Allah ce mu koyi da su ma ba mu koyi da su ba. Kuma na son juna ne? Ha, ba mu son juna. Eh, wannan na jin haushin wannan, wannan na hasada da wannan, wannan na kyama wannan, wannan na waye da haka muke. Sai a inda ba a ce mu koyi da su din ba, na muke ta koyin. Wajen cin haram, wajen sama da faɗi, wajen zalunci, wajen waye waye waye. Ya za mu samu nasara? Sai a ce ya kafare duk sun danne mu, duk duniya sai abin da kafare suka ce za su danne mu ne dan mun saki addinin Allah. Allah da ya ba sahabbai nasara yana nan yanzu. Mu koma kyawawan ɗabi'u na addini mu ganin Allah bai ba mu nasara kansu ba. Duk wani cin kashin da ake musulmi a duniya yau sabon mu ne ja mana. Kuma kar ka sha mamaki, ba wai ana nufin kai ma kana sabon ba ne, a ko da mutum ɗaya ne cikin mu ya sabo, azaba za ta shafi mu dukkan mu baki ɗaya. Shi ne ja mana. Muna nan zaune kara zube, ba manufa, ba mahanga, ba mu da focus, sai aka abin da bai kai ya kawo ba, a ta faɗa da juna, a ta rikici, a ta jan haushi. Fatawa ma yanzu in baka ba da wanda ya daidai da zuciyar mutane ba, wani ma sai zage ka. Eh, wai ɗalibinka ne fa, ka shekara 20 kana koyar da shi sallah, amma akan wani banzan nan siyasa sai zage ka. Wanda in alwala za ta lalace yanzu bai gyara mai alwallar. Kai ko shekara ka 20 kana koyar da shi sallah da alwala, amma sai zage ka. Dan baka faɗi daidai da son zuciyarsa ba. Da haka za mu ci nasara musulunci. Allah ka shirya da mu shine addini. Ya haƙuri, me aka yi?
Malam, wa idan masu makin jarabawa ba su gane handwriting ɗinka fa? Idan ba su ganewa.
Eh. Idan masu gane handwriting ɗinka, to sai su yaya? Kaga sai a sama, sai a rubuta ma a ƙasa to cewa to ka gyara handwriting ɗinka. Yana ba da maki 30 ne sai a baka guda 5 haka nan, domin a tausaya wa wahala da kai. Domin sai an gane rubutun ka za a yi mamakin. Ya ce mutum ne ya jarabawa amma an kasa karantawa.
To haka yanzu aka bai ci ba ko. To amma muka akwai adalcin da aka yi a matsayin malanta, tunda mutum ya ci wuya ya yi karatu kuma ya zo na ya rubuta, to suka dan bashi kuɗa maki 5 ne haka nan dai, shi ma dai dan ya nan lasa dai. An faci wannan, Allah ya yassara. Wa alaihi salatu. A o kai ba kuma yin ta da kenan. To mu muna ta yi. Wai addu'a ta Annabi Sulaiman, bi auzini ana shukuru ni matakallati an'amta alayya. Addu'a Annabi Sulaiman yanzu wai mutum ya yin ta, yau tun yaushe ma bayan Allah ke yin ta. Addu'a da kai shi Allah ya saka dace da gode wa ni'imar Allah da ni'imar da yawa iyayenka, ka zama cikin bayan Allah salihai. Wace addu'a ce ta bi wannan? Allah shirya mu shine addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.